Shata kowa aniyarsa ta bi shi. In ka ji mutum an ce aniyarsa ta bi shi yana surutu, to ina gani aniyan ne ba ta yi kyau ba. Kawai zancen ko? Don mu kawai da abu guda ɗaya muke tuna shi. An fahimci zancen? Shi ne addu'a ɗaya za mu yi masa. Wannan addu'an da ya yi wa kansa na cewa baya bukatan taimakon manzan Allah, to Allah ya hana shi taimakon manzan Allah. Don kuma sarkin tauhidi yau wanda zai fara gamuwa da shi a kabari shine manzan Allah. Billahi an gudu ba asira ba. An fahimci zancen? An gudu ba asira ba. Yana shiga kabarin ba da Allah zai fara haɗuwa ba. La haula wala ta'ala, da manzan Allah zai fara haɗuwa, wanda ya ce baya neman taimakonsa. A tashe shi, a zaunar da shi. An bayan zancen ko? Sai mala'iku su ce masa, ma za ta kulu li hazar rajul? La ila kasan wannan kadai ya ishe shi. Ya ce baya neman taimakonsa. Inda ya ce fa ya a hakan ma ba a cikin gama gari ya kawo shi ba. Ya baya nema na Inyasi, baya nema na Sidi Abdulkadir Jilani, baya nema shi ne fa sai ya kawo shi a cikin gama gari. Bayan ya furta sunan ma'aiki sai ya ce to ƙarshe kenan ko? Wannan ba za mu manta da wannan ba har duniya ya tashi. An bayan zancen ko? To amma daɗin abin shi wannan da shi sai fara gamuwa a kabari. Kuna fahimci zancen? A tashe shi, a sa masa ruhinsa, a zaunar da shi ga mala'iku suna zabaniyawa, suna ɗauke da katon guduma. Idonsu kawai idan ka gani sai ka mutum ya sume. Tujjara masa ce, ma za ta kulu li hazar rajul? Ina ma akwai CCTV. Mai sakatare, na ce ina ma akwai CCTV da an sha mamaki. Bilal ya ce baya neman taimakonsa, kuma shi ne farko zai gamuwa da shi a kabari. Kaga ai ƙarshen tauhidi, kaga bai san tauhidi ba. To yanzu dan na mana karatunsa da ya ce bayya so ɗin nan su zama shaida ga mala'iku. Su zama shaida, kuma shaida mu shine shaidan mala'iku. Sai ka cire wannan abu.
Taimakon Shehu Usmanu kai na manzon Allah ba mu san taimakonsa. Ka kare wacce kenan. Ba mu san taimakon Abdulkadiri, ba mu san taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu san taimakonsa. Ka kare wacce kenan.
An fahimci zancen yanzu? Manzo Allah sallallahu alaihi an wuce da wani gawa, sai ya ce wajabat. Ana wucewa sai aka dinga yi mutumin kirki. Allah masoyin manzan Allah, Allahu akbar, kai Allah ka. Sai manzo ya ce wajabat. Sai aka taho da wani kuma, ka wannan ai sinanne ne, la'ananne mara albarka, maki manzan Allah ne. Ya ce ma baya neman taimakon manzan Allah. Ba haka muka faɗa ba yau? Ba haka social media suka faɗa ba? Ko ba haka ba? Manzan Allah ya ce wajabat, ta wajaba. Bayan an wuce sai ka ce sullahi an wuce da gawawarki guda biyu, kowanne ka ce wajabat, ba mu gane ba. Ya ce eh, yabon da aka yi masa na kirki, to aljanna ta wajaba a gare shi. Wannan shi kuma ya kushe shi da aka yi da mummunan hali, to wuta ta tabbata a gare shi. To yanzu dai wannan shaidan yau ita ce ta game duniya. Na baya son taimakon manzan Allah, Allah ya hana shi taimakon manzan Allah, Allah ya masa kaza. Wannan yau shi ya cika mala'iku da shi suka tafi. Har yanzu kuma gashi nan muna kara shaidu. Har yanzu gashi muna sake ba da shaida akan abubuwan da ya faɗa, kuma akai ya mutu.
Yanzu kun ji ko? To da na mana na biyu. Da na mana na biyu. Billahi lazi kowa ya harshen sannan shi yake. Eh, shi yasa sahabi ya ce wanda aka yi masa na kirki to aljanna ta wani. Har yanzu kuma gashi nan muna kara shi.
Dan gidan Rasul Jarima ya rasu, duk har limamin Izala ya je ta'aziyya. Wani su mata kalmar su a hannu. A lokacin da fito na kalubalance su, na ce mutane kuke ce musu mushrikai, kuke ce musu kafirai, kuma ku je ta'aziyya. Ta'aziyya ba shine Allah ya gafarta masa ya masa rahama, ba ku warware kanku ba. Na ce za a mayar muku da raddi. Sai ga daga cikin kwarin Bauchi, three idiots din Bauchi, ya fito yana musu raddi. Ku sha wasu shi ne mu da kaga magan da faɗa ta zo ta tabbata. Da ya hana duk sabanin da suke yi ba, suna kiran yan Kadiriya mushrikai, yan Tijjani mushrikai, su je su haɗu a ofishin shugaban ƙasa su rungumi juna su yi hoto, su haɗu a ofishin gwamna su yi hoto, amma
Yaron Maulana Sheikh Ɗahiru Bauchi ne ya yi wa ya rasu. Sai 'yan Izala suka je ta'aziyya. Sai yake cewa dan meye? Ya ce wanda kun ce musu kafirai, mushrikai, yau kun je kun yi musu ta'aziyya kam, to me kuke nufi kenan? Wai kamar ta'aziyyan da suka je su da kamar sun musulantar da mu kenan ba. Amma kuma yau abin da ya sa na ɗauko karatun nan na yi shi da ban yi niyya ba, wai a Dutsen Tanshi ne a wani anguwa wani limami ya yi kudu, wai ya ce ya yi magana akan shi Dr. Jakin, wai suka ce za su kashe shi. Kaga daga nan ka san bai bar baya ba. Kuma bari muku in yi muku wata mukarana. A yau ɗin nan, a yau ɗin akwai wani batijja ne, shehin malami, ya rasu a Gombe. Ku je ku hau social media, ba za ka ga mutum ƙwaya ɗaya da ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ba. Kuma ku je ku ga jana'izar, ba wai 'yan bola 'yan shara ba ne, mutane ne masu kamala, masu daraja, masu kima, su suka je suka yi masa sallah. Kuma abin takaici din, malaman Izala na Jos din da na Kaduna wanda suke cikin Bauchi fa, ba wai wasu da wani area daban fa, ba mutumin kirki ƙwaya ɗaya da ya je ya sai akan gawansa. Ina wanda daga Kano, Kaduna, ina ne aka kawo ɗauki na tauhidi, ba mutum ƙwaya ɗaya da ya tashi ya zo jana'izar. Malam, wannan fa shine fa Izala. Sahun farkon in kana kallo yara ne kawai wanda irin ya halakar da su, ba su san gabar ba, ba su san yamma ba. Kasa yanzu kuma abin da aka ɗauka mutane, kar ku rudu da duk wannan abin. A'a, mutane sun taru. Yanzu da labarin tambaye ku, G Fresh bai zo ya yi aure a garin nan ba? Ba a cika masallacin Baballo ba? To yanzu haka ne fa duniya ta zama ba. An banza ce ko 'yan neman labari ne da 'yan social media wa don a ga irinsu ne ba, tarkace ne ba. Yanzu wani ɗan fim ma wani iska zai rasu, sai gani an je an taru. Ka gane ko? Wani ma mai mulki ne, ko sallah bai yayi. Kana ji ko? Yana mutuwa a ɗauke shi a ce za a yi sallarsa a ƙofar fada, shi kenan sai a ji a taru. Saboda ka karkara ka rudu da wai jama'a, jama'an mutanen kirki ake nufi, kuma shi mutumin ya zama mutumin kirki. In mutanen duniya suka taru suka sallace mutumin banza, ba abin da zai amfane su. Kuma yanci zancen idan mu a wanke tar yake. Kamar zancen ko? A ai daren Juma'a, a yana sallan Juma'a ya mutu, so what? Ka raina wanda ya zo da Juma'an, sannan kuma ka ce wai ranar Juma'a za ta amfane ka. Da Allah in tambaye ku mana, waye ne ya ce in an rasu ranar Juma'a za a samu falala? To shi din ka raina shi. Dala ina hankali a wajen mabiyansu? Wannan mun sa ne, ka gane ko? Dalili na biyu, mutane su yi mana uzuri. Yanzu su mutanen anguwan Jahun na Dutsen Tanshi da suka ce za su kashe, yanzu gashi nan yana cewa an je an yi wa mutanen Sheikh Ɗahiru Bauchi ta'aziyya 'yan izala suka ce wai me yasa za su je su yi wa mushrikai ta'aziyya? Wannan ba shine abin da yake nufi ba. To mu dawo, akwai ma inda aka kashe. Sa mana bidiyo na gaba. Ka sa wani mai hoton shi Ɗahiru Bauchi ne. In shi ne kuma shi kenan.
A ba shi bane.
Taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo, bayan Allah ne ya musu ruwan bama bamai. Bayan sun zo kwashe yan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ya ce ga adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma konewa suke ba ga gawan nasu. Da kun san babban sharrin shine ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bidi'a a ce ya yi shahada. Wallahi tala abin da 'yan Shi'a suke mutanen su kenan. 'Yan Shi'a su El-Zakzaky su ɗebi magoya bayan su su je Abuja zanga-zanga, a harbe su a kashe, a ce ya yi shahada, don a ƙarfafa ma na bayan gwiwa su ma su je a kashe su irin wannan. To kaga yanzu abin da yake faruwa, waɗannan kaga maulidi da bidi'a ne.
Ina ƴan uwanmu masoya manzan Allah wanda jirgin sojoji ya zo ya kashe su a wajen maulidi a Tudun Biri, yanzu wanda Maulana ya maida wajen Tudun Maulidi, wanda har an gina musu babban masallaci a wajen. An fahimci zancen ko? Ya ce wai ku ji fa sharrin yan bidi'a, wai sun ce wai shahada suka yi, ma'ana wai sun mutu kafirai kenan fa. Yanzu dala wanda malaminka wannan shine akidarsa, dan limami ya haushi ma ya faɗi ra'ayinsa ka ce zaka kashe shi saboda Boko Haram ne ku? Inda bai yi ba ne aka yi masa maza ku ji haushi. Wannan fa shine rayuwarsa fa, a haka ya rayu fa. Yanzu mutum fa sama da 200, 300 fa, wanda ya kafiri wanda bai sallah, in ya ga wanda sai ya tausaya musu. Kai wayannan ko a gidan giya aka je aka zuba musu boma boman nan, an ci alakinsu. A gidan giya so jirgin soja ya je ya zuba musu bom ya kashe su, an ci halakinsu. Amma yanzu can ko balle musulmai masoya manzon Allah, ba sun taru suna fati ba, ba sun taru suna zina ba, ba tun taru suna luwaɗi ba, sun taru suna yabon Allah, suna yabon manzon Allah, suna karatun Alkur'ani. A haka aka zo aka kashe su, kace su ba musulmai ne, sun mutu kafiri. Yanzu kuma wai wani ya zo yadda ya yi ɗin, limamin shi ma ya ce to ya mutu a banza, wai kuma wai ku ce za ku kashe shi. Yanzu akwai rainin hankali da ya wuce wannan? Amma wannan mu duka hujja ne a gare mu. Alhabisatu lil habisi. Dama ai ba zai bar alkhairi a bayansa ba. Yanzu ba tukunan ba ku ga yanzu abin da yake faruwa su gidan Albai sauran, sannan ku jira shi ma. Yanzu kuma bari in baku likit guda ɗaya, satan amsa. Zai tafi ba shi da magaji, gidan haka zai wase, ba almajiri ƙwaya ɗaya na kirki a bayansa. Kuma wannan ka'ida ce ta Allah. Kullum ina buga muku misali, me yasa mu 'yan ɗarika idan shekinanmu idan suka yi wafati, za ka gani ko nan da shekara 100 ne gidan baya mutuwa? Me yasa su idan suka mutu shi kenan an shafe gidan, ba labarinsa, ba gidan malanta, ba komai? Allah ne ya faɗa. Wa maljidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tatahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Farada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wa ma fa'altuhu an amri. Zalika tawilu ma lam taztatin alaihi sabra. Ni na faɗa. Allah ya ce wa amal jidaru, Wannan kan da katangan da ya so ya faɗi, Hadir da Annabi Musa suka leke shi, suka gyara shi. Fakana li gulamaini yatimaini, na yara ne guda biyu marayu. Wa kana tatahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin akwai arzikinsu. Shi yasa Allah ya ce a ɓoye musu sai sun balaga. Kanzun lahuma. To me yasa aka kiyaye musu har aka zo aka tura annabawan Allah, annabin Allah da Hajir suka zo suka gyara? Me dalili? Wa kana abuhuma salihan, saboda babansu mutumin kirki ne. Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza. Kuma wallahi ku rubuta ku gani, bayansa ba zai yi albarka ba. Amma ka dubi Shehu Ibrahim da yake zaga, shekara nawa yau? A bayanan ya fi shekara 50 kenan yanzu. Gashi nan wannan bayan wannan, wannan bayan, in ka je gidan kamar yana nan a ciki. Shehu Tijjani yanzu bayya duniya shekara nawa? 200 da ana neman 300. Amma jikansa kwanan nan ya zo maulidin kakansa a Nigeria, jirgi private shi kadai aka ɗauka aka zo, yana jiransa har kwanakin da ya gama yi kuma ya ɗauke shi ya koma. Amma jiya jiya gashi na Jafar ya mutu, ina baya? Jiya jiya Albani ya mutu, ina baya? Saboda baban nasu ba mutumin kirki ba ne. Amma zancen ko? Amma su wayan nan da yake babansu mutumin kirki ne, kai ku dawo da karatu. Ibn Kasir ya ce ba fa babansu mahaifi ba ne, ba albarkacin babansu mahaifi suka ci ba, ba babansu na bakwai, kakansu na bakwai, sun ci albarkacin kakansu na bakwai ne. A wasu tafasirin sun ci albarkacin kakansu na 12. To babban izinan shine nake so in gaya mana, wannan karatun da ka sallake shi sashi shi kawai wajen kaɗan ne za ka sa, ina cewa ka kashe ka kashe gaban don labari ne sauran.
Wasu Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar. Muryar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kenan.
Bari in sa muku a nan ku ji, ba ku ji shi sosai ba. Shi da kansa yana nuna wani izina nake so in nuna muku a mutuwa tashi. Ku ji daga bakinsa. Amma zan ce yanzu kamar shi kawai zan sa su daga nan.
Wasu Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar. Muryar marigayi.
Wasu Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allah.
Kuna fahimtar zancen? Kun ji zancen? Ramadan uku da Allah, biyu ne Allah ya jarrabe shi. Ya yi a ɗaya, ya yi a kurkuku, ɗaya ya yi a gudun hijira.
Duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar.
Wasu Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, duka kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allah.
Kun san izinin da yake wajen nan? Ramadan biyu da Allah ya jarrabe shi. Ka fahimta ko? Ɗaya ya yi a kurkuku, ɗaya ya yi a gudun hijira, ɗaya kuma bai san a inda yake ba, yanzu ya mutu. Tun da ya taɓa manzan Allah bai sake rabuwa da kwanciyar hankali. Shi ne yake so in nuna muku a tun da ya taɓa Annabi Muhammad.
Kaga dai Ramadan na farko da ya taɓa manzon Allah a kurkuku ya gama shi. Na biyu a gudun hijira ya gama shi. Na uku shine yanzu wannan din bai san inda yake ba har Ramadan din ta wuce. Ka fahimci zancen? To wannan ai maganar makasa ba a ji shi ba. An fahimci zancen? Bari a sake maimaitawa.
Kusa Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, daga kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allahu Akbar. Muryar marigayi da ta
Kusa Allah ya jarrabe mu Ramadan biyu da suka wuce, daga kusan ban yi su a nan ba. Da Ramadan da na yi ta can a kurkuku da kuma da na yi ta wajen gudun hijira.
Allah.
To kun ji ko? Wallahi tallahi mutum ya kiyaye taba mutuncin manzon Allah. Tun da ya ce baya bukatan taimakon manzon Allah, bai sake shiga hayyacinsa ba. Ramadan na farko a kurkuku ya wuce. Kaga dai a tashin hankali ne ko? Aka sake shi ya dawo, aka sake lalubarsa, ya fita ya bar Baucin gaba ɗaya, ba a san inda ya je ba, a ɓoye. Gwara prison din ma an san a ina yake. Shine ya ce Ramadan guda biyu Allah ya jarrabe shi, ɗaya a kurkuku yayi, ɗaya kuma a gudun hijira. Yanzu na ukun shine bai san ma inda yake ba har ya mutu. Kuma abin da zai baku mamaki, tun daga taba wannan ɗin bai sake samu kuma lafiya ba. A gurgunce, a saye, a saye, a saye, a saye yake tafiya. Har akwai juma'an da ya fita ya gagara sallah. Daga nan ya kwanta, tun da ya kwanta ba a tabba sake ganinsa ba. Ba a sake ba wani mutum da ya je wajensa ya ce to gashi yau ya je ya ga Dushen Tanshi. Allah, yanzu wannan mutunci ne? Rashin lafiya kama a ɓoye take. Ka gane ko? Kaga ai yayi muni ne ko Allah ya sawwara siffan ma Allah kada ya sani. Ba abin da ba zai faru ba ba. Akwai wanda ba kafin su shiga kabari ma ana canja, Allah yana canja taswirinsu. Wasu suna shiga kabari Allah ya mai da su jaki, wani alade, wani doki, haka ne fa. An bayan zancen ko? To saboda haka mu muna da yakini, wallahi azimu, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya taba mutuncin manzon Allah ba zai karasa lafiya ba. Muna da yakini wannan. Kuma muna da laifuffuka, muna da dalilai bila adadin. Bilal, sai dai ka hakura kawai, malamin ka dan wuta ne. A to littafin Allah zai zama kariya? A'a, mu dawo mana. Duk abin da muka faɗa sai mun kawo maka kitabu wa sunna, ba barazana ba ne. Ka wani zancen ko? Mu zo a gurguje, meye Allah ya gaya mana akan wanda ya ci mutuncin manzon Allah? Innal lazina kutabi qala qadi Abul Fadl wa faqahu Allah ayi suru an situ qad taqaddama min alkitabi wa sunna wa ijma'il umma ma yajibu min alhuquqi lin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa man yata'ayyanu lahu min albirri wa tawkiri wa ta'zimi wa ikrami, wa bihasabi hadha harrama Allah ta'ala azahu fi kitabihi. Allah ya haramta cutar da manzan Allah a cikin littafinsa. Wa ajma'atil ummatu, al'umma manzan Allah kaf sun gamu ala qatli mutanakkisihi minal muslimina wa sabihi. Ijma'u ne gaba ɗaya. Hukuncin sa dama mai aka ce lokacin da ya zagi? Ba kisa aka ce ba? To yanzu kisan ne ya tabbata. Saboda me? Tun da ya taba janibin manzon Allah bai sake shiga hayyacinsa ba. An bar zance ko? Gwamnati bai kashe shi ba, Allah ya kashe shi. Kuma wannan shine wa ajma'atil ummatu, al'ummar duniya kaf musulmai, farkonsu da karshensu, mazansu da matansu, duk sun hadu, duk mutumin da ya taba mutuncin manzon Allah a kashe shi. Wanda ya akwai zagi ne ce kace ma baka neman taimakonsa ko da ƙarshe ma kenan. Wanda malaman duk kasan nan, hatta 'yan izala sun tabbatar cewa an ci mutuncin manzon Allah, wasu daga baya suka janye. Amma sai qala Allah ta'ala innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu.
Wanda suka cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu fid dunya wal akhirati. Allah ya sine masa duniya da lahira. Saboda haka Allah ya sine wa malaminka saboda ya taba mutuncin manzan Allah. A nan duniya shi sinanne ne, a lahira shi sinanne ne. Wa adda lahum azaban muhinan. Allah ya tanada masa azaba ta wulakanci. Yadda ya wulaƙanta janibin manzan Allah, Allah ya wulaƙanta shi. Ya kare? Bai kare ba. Wallazina yuzuna Rasulallahi. Dama a can din fa annabi ne direct ake fita, amma saboda wai a girmama ka ba abin, ka ga girman abin. Can din ma akan manzan Allah ne shi kadai Allah yake magana. Sai Allah ya ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu. Akwai ma'ana ka gane girman abin. A ka zagi gwamna, kaga ai ko baka fahimci zancen ba, ai abin ya girma ai. A ai ba gwamna ne, har da shugaban kasa. Ko baka fahimci zancen ba? To saboda a kan ba ma girman laifin ne sai Allah shi ma ya kada kansa ya ce to a nan sai Allah ya fito maka da karara kawai annabin ake nufi. Sai Allah ce wallazina yuzuna rasulallahi, sani cewa wanda suke cutar da manzon Allah, lahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi. Wa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna zalikum kana indallahi azima. Shugaba fa ko baya duniya ba wani mahalukin da zai je ya auri iyalansa saboda zai taba mutuncin manzon Allah. Ku ji fa, duk abin ba ana magana akan mutuncinsa ne ba. Kun bayan zancen? Wa kana ta'ala fi ta'rimi ta'aridi bihi. Kawai jurwaye ne ma fa, ba wai direct ba ne. Allah ya ce ya fallazina amanu la taqulu ra'inan wa qulu zurna wasma'u walid kafirina azabun alim. Kalma ce fa ana gaya ma wani magana jurwaye. Wasu suka ce a abin da ake nufi da ra'ina ya Muhammad, ra'ina ya Muhammad, ai arina sam'aka wasma' minna, ka ji da garin mu ji daga gare ka. Wasu malamai suka ce a ra'ina ɗin nan wani lafazi ne mai na Yahudawa suna amfani da shi wanda ba mai kyau ba. Allah ya haramta abin saboda shaddu zariya, gaba ɗaya aka shafe zancen saboda a kare a kiyaye mutuncin manzan Allah. An fahimci zancen ko? To wa haza huwa sallallahu alaihi wasallam kad naha anin takanna bi kunyatihi, ga manzan Allah da kansa kuma yazo yana hanawa kar a yi amfani da alkunyansa. Tasammau bi ismi wala takannu bi kunyati. To irin wayannan maganganun ga sunan dukka sun shigo a wajen kira kawai fa. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Kira kawai sunan fa kira ba. Allah ya ce kar ku kira shi kamar yadda kuke kiran junanku. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi shine sai na Abubakar da Umaru ne fa suka ɗaga murya a gaban manzon Allah. Ɗaga murya fa, ba wai cewa fa wai ba a neman taimakon sa ba fa. Ɗaga murya suka yi. Allah ya ce to wallahi azimu kar ka gane kai, kar ka ga kai sai na Abubakar ne ko Umaru, ka ce kai hijiranka da ya ce duk hijirarka da sallanka da azuminka da kai tare da manzon Allah da jihadinka, ya ce duk zan yi deleting su. Za ku ɗaga murya a gaban manzona? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'di nan tabata amalukum wa antum la tash'uruna. Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna. Wannan shine fa mutuncin manzon Allah. Daga murya fa za a yi deleting din sallar, azumi, zakka. To da Allah yanzu mu dawo a misali malam, yaya wanda ya ce baya neman taimakon sa? Bari sa mana bidiyo na ƙarshen don mutane kar su yi mana rashin adalci. Su ɗin yadda suka ɗauke mu dama, ka gane ko? Su ɗin dama ya suka ɗauke mu. Yanzu ba kun ji ba? Shi ɗin ya faɗa mutane daruruka suka mutu, ya ce sun yi mutuwan banza, ba shahada suka yi ba, a wajen bidi'a suka mutu. An je an yi wa Shehu Maulan Shan Ɗayar Bauchi ta'aziyya, ya ce ya za su je su yi wa mushrikai ta'aziyya. Yanzu da Allah sai kuma ka ji haushi mu, har wai wani malami ya fito kace za ku je kashe shi. Dama malamin ku dan ta'adda ne, shi yasa kuka koyi ta'addanci a wajensa. Kama yin zancen? To ku ji yanzu wannan zancen na wannan mutum.
Wani sinanne shi ma mai kwano.
Ka san mutanen mu muna da tausayi, ya ce mutum ya mutu shi ke tausayi, Allah sarki, Allah sarki, Allah ji kanshi. Ko da bai kace Allah ji kanshi ba, in ya mutu sai da tausayi ya kama mutane. Alhali ko mutuwar wani alheri ce. Wallahi tallahi mana. Mutuwar wani alheri ce ga al'umma, alheri ce ga ƙasa, alheri ce ga itace, alheri ce ga dabbobi, alheri ce ga mutane. Shi yasa salaf suke farin ciki akan mutuwar ɗan bid'a. Ce su wanda ya faɗi wannan magana, kika za ce ga Allah tun da ya mutu, da kamar da ji wannan Kaduna shi ba, yana cewa mutu ya mutu a bai kayan da shi. Yanzu mutum sun tafiya su Ibrahim ya san da duk wani bayan da su. Kake da mutane suke masa bayan mutane ba.
Kun ji ko? Wai su Shehu Tijjani su ce su yanzu sun mutu sai a bar su. Ka ji ko? Wannan mutumi sinanne la'ananne wannan. Balalau lokacin da Sheikh Isaka Rabiu ya rasu, ya yi masa ta'aziyya a rediyo, ya kira shi wai dan me zai yi wa Sheikh Isaka Rabiu ta'aziyya. Wannan sinanne mai kwano da kuna ganin shi nan. Kun ji fa yanzu wai ya za a yi yan bidi'a sun mutu, wai Ahlus sunna idan yan bidi'a suka mutu farin ciki suke yi. Mu kuma yanzu sai mu yi bakin ciki saboda mutuwan Dr. Jaki. Dalilin me za mu yi farin ciki? Allah ya kara nauyin kasa. Allah ya karɓi addu'ansa. Allah ya hana shi taimakon manzon Allah. Allah ya hana shi ceton manzon Allah. Allah ya kai shi inda yake so ya kai iyayen manzon Allah. Wannan shine fatan mu da shi. An bayan zancen ko? Babu wani bayan haka. Yadda ba su yi mana fatan alheri, mu ma ba za mu yi musu ba. Kuma mu namu ne ma muna da dalili. Yawa, muna da dalili, amma su nasu sharri ne suke yi mana. Amma karara ya fito ya ce baya neman taimakon manzala ba. Kwanan nan almajirinsa yana kwance bai da lafiya din ya sake maimaitawa akan kujeran Dr. Jaki. Kun fahimci zancen nan? To saboda haka fa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Saboda haka wannan shine makoman duk su ina wanda suka ga gudumawa da sauransu. Duk wanda yake kan akida na wallahi ya saurara, shi ma irin mutuwan Dr. Jakin nan zai yi. Ba suka ce ba sa neman taimakon mazala ba. Yanzu abun mamaki da zu kuma wai na gani wani dan iska Baffa Hotoron nan, wai yana kuka fa, dan iska ka ji ba, yana kuka wai saboda Dr. Jaki ya mutu. Duk duniyan nan, duk kasan nan, ban ga mutumin da ya ci mutuncin Dr. Jaki irin Baffa Hotoro ba. A sinanne mahaukaci ɗan iska, zagi na cin mutunci ba. Wai amma wai jiya wai na ga bidiyo kai, amma wallahi ɗan izala ɗan iska ne wallahi ta'ala, ya raina mutane hankali. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد شابا زكيا، اللهم صل على محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على كان في المهد صبيا. سبحان ربك رب العزة عما.